Yace idan mutum ɗaya daga cikin ku yana so ya ga wata, yana so ya auri wata mata, fa in istata an yanzura ila ma yadu ila nikahiha falyaf'al. Idan har akwai yiwuwar ya iya samu ya ga abin da zai jawo shi zuwa ga aurenta, to ya je ya gani. Jabir yake cewa fa khatabtu jariyatan, ya ce sai na nemi auren wata mata. Ce fa kuntu atakhabba'u laha, ya ce haka nake buya dan na ganta. Mun gane atakhabba shine mutum ya dan dinga samun wuri yana dan fakewa saboda ya ga wani abu. Yace to haka nake boyewa saboda ita, hatta ra'aytu minha ma da'ani ila nikahiha, har sai da na ga abin da ya ritsar da ni ko ya ja hankali na zuwa ga auren wannan matar. Nuskar ku akwai wata zawujaha da kuma sanna aure ta. To da nikahi har da zawujaha kusan abubuwa ne guda biyu da suke da ma'ana guda ɗaya. Yace fa tazawwajtuha, sai na aure ta. So malamai na kafa hujja da wannan hadisin na Jabir kan halasci. In gane wasu nasosin hadisan suna nuni akan tabbacin haka, saboda akwai matar da ta zo gurin ma'aiki alayhi salatu wassalam take cewa inni wahabtu laka nafsi ya rasulullah, manzo Allah na baka, na ba da kaina gare ka. In manzo Allah yana so ya aura, manzo Allah ya sallame da kai ya kalle ta sai bai dai ce komai ba. Wanda daga cikin sahabban ma'aiki alayhi salatu wassalam ya ga manzo Allah ya sun koyar da kai sai yake cewa ya rasulullahi zawwijniha in lam yakul laka biha haja. Ce manzo Allah ka auren min ita idan baka da buƙata. So nan har aka yi tabbatin abubuwan sadaki da sauransu. So wanda wannan dai la'alla kallon da manzo Allah alayhi salatu wassalam yayi ya ba da wata kamar ƙofar cewa ba laifi mutum ya iya kalla. Mun gane. Sannan dalili na biyu wanda ya fi wannan inganci shine hadisin Juwairiyya. Yana ji Juwairiyya radiyallahu ta'ala anha da aka nemi ta biya abin nan, ta biya fansar kanta. So waɗanda suke iyayen gidanta ba su iya biyan wannan kuɗin ba, sai ta zo ta gurin Aisha ta ce to Allah ta ɗan taimaka mata da wani kuɗi za ta biya fansar kanta. So Aisha radiyallahu anha wurinta babu kuɗin da za ta bayar, sai take cewa babu kuɗi yanzu a wurinta da za ta biya, ta taimaka mata ta biya fansar kanta. So Juwairiya sai take ce bari ta ƙarisa gurin manzo Allah alaihi salatu wassalam. Aisha radiyallahu anha take cewa ta san in dai Juwairiya ta je ta gurin ma'aiki alaihi salam, manzo Allah ya ganta, manzo Allah zai iya ya aure ta, sa'annan kuma ya biya wancan kuɗin na fansa. So Aisha tana da wannan fahimtar ko tana da wannan tunanin tun kafin Juwairiya ta je ta gurin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kuma bil fi'il da Juwairiya ta je, manzo Allah ya ce ai haka. So kamar abu ne da yake a zahiri mutum na iya sa wasu kamar ba ƙa'idoji ba, wasu sifofi waɗanda dai ba matsawa ake yi a kansu ba. Amma babba daga ciki shine ya zamto akwai addini, sannan a zahiri akwai lafiya lau, babu wani abu na illa ta halitta. So ba laifi mutum ya sa irin waɗannan, ya sa irin wannan sharuɗan. Za mu ji mace tana da damar wannan sharuɗan, haka maza ma suke da wannan damar. Ba za a baya cikin karantarwar shari'a musulunci a zo a ce za a ƙaƙaba wa mutum wani abin da bai so ko bai masa ba, namiji ne ko mace. To ana buƙatar mutum ya zama ya nutsu da abin da zai zauna da shi, saboda san rayuwarsa ake so ya ƙare tare da wannan wanda ya aura din, duk da akwai yiwuwar yin saki, amma ba shine hadafin farko ba.